Wannan shine matashi Yusuf Imam, wanda aka fi sani da Ogan Ɓoye, wanda yake ɗaya daga cikin jerin wanda gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin Abba Kabir Yusuf ta sauke daga muƙaminsa a watannin da suka gabata. Inda a daidai wannan gabar, kamar yadda kuke gani, Yusuf Imam ya shirya rabawa al'umma mabukata talakawa tallafin kayan abinci wanda suka hada da shinkafa da mai da sauran kayayyakin buƙata, wanda zai raba su ga talakawa kamar yadda kuke gani. Matashin ɗan siyasa kenan a jihar Kano wanda ya ƙudiri niyyar raba wannan kayan abinci kamar yadda kuke gani, inda aka shirya su aka kuma jere cikin wannan gida a daren jiya Alhamis 28 ga watan uku na shekarar 2024. Da kuma yake shirin rabawa ga talakawa, musamman mabukata, domin su ma su samu gudunmawa ta ɓangaren sa cikin wannan watan azumi na Ramadana. Inda bayan fitar waɗannan hotunan na shirin da Imam Ogan Ɓoye yake yi na raba wannan kayan abinci, al'umma suka fara tofa albarkacin bakinsu tare da ganin bajintarsa a matsayinsa na wanda baya riƙe da mukamin siyasa a daidai wannan gabar, ya kuma yunkuri na ganin tallafawa al'umma mabukata. Ko da cewar akwai da yawa daga cikin masu riƙe da mukaman siyasa wanda ba su kai ga samun wannan damar ba, ta ganin sun raba tallafi ko gudunmawa ga al'ummar mabukata musulmai cikin wannan watan azumin na Ramadana. Wanda Yusuf Imam Ogan Boye, idan za ku iya tunawa, tun a watan Satumban da ya gabata na shekarar 2023, gwamnatin jihar Kano ta sauke shi daga mukaminsa na mai baiwa gwamnan jihar Kano shawara kan harkokin matasa da wasanni a jihar. Biyo bayan kalamansa da aka yi zargin ya furta na tunziri daidai lokacin da ake ci gaba da fuskantar shari'ar zaɓen gwamnan jihar Kano a gaban kotu. Inda gwamnatin ta sauke shi daga kan mukamansa biyo bayan wancan kalamai har kawo wannan lokaci. Ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Maitata.